Bilal, Allah ya kara masa yadda. Ran da manzo Allah ya bar duniya, aka ce Bilal ya mana kiran sallah. Bilal ya zo ya dahe kunne ya yi kiran sallah, yana kawo ashhadu anna Muhammad, da ya ce Muhammad sai faɗe su ma akan son manzon Allah, sai faɗe su ma baya yawa. Kai da ƙarshe dai da musiba ta rashin manzon Allah ta mai yawa, dole ya bar garin Makka, dole bai iya rayuwa a garin Madina, afwan, a garin Madina. Wata rana yana kwance sai mafarki ru'ya da manzon Allah ya ce daɗe Bilalu ka rabu da gari na, ko ziyara babu, sallallahu alaihi wasallam. Bilalu yana falkawa kawai sai kama haya sai Madina. Ya je Madina zamanin khalifanin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda. Ko da aka ce ga Bilalu nan ya shigo garin Madina, sai na Umar yana gana da manyan mutane. Akwai wani basarake bakureshe ne zai shiga wurin Sayyidina Umar, sai aka ce ma Umar ya rasu, Umar ya ce na'am, ya ce ga sai na Bilal nan ya shigo Madina yana son ya zo ya gaishe ka. Ya ce a dakatar da kowa sai Bilal ya shigo. Sai na Bilal ya shigo ya gaisa da Sayyidina Umar suka gana. Akwai wanda cikin sarakuna har ran sai ɓaci, ya ce ta yaya zan zo in gana da kai ka dakatar da ni akan Bilal? Umar ya ce wallahi ko gobe Bilal ya zo zan girmama masa fiye da kai, saboda masoyin manzon Allah ne. Sai na Bilal lokacin kiran sallah yayi, aka ce kiran sallah a Madina, ya dahe kunne ya kira sallah, sai gashi Madina duk wanda ke Madina yana kuka kamar da manzon Allah ya bar duniya. Yawan wasu girma son manzon Allah wani abu ne bai girma kahin ma son manzon Allah, soyayya tsakanin mu ma ya Allah, me Allah ya ce mura a ranar kiyama Allah zai kira wasu mutane zai ce ainal mutahabbuna fiya, ina waɗanda suka so junansu saboda ni, inji Allah. Al yawma yau uzilluhum, zan inuwantar da su ta zilli ƙarƙashin inuwata, yawma la zilla illa zilli, ran da ba wata inuwa sai inuwata. Jama'a idan ka so dan uwanka har ka kai matsayin ran alkiyama Allah ya kira ka ya ce ka shigo ƙarƙashin al'arshin sa ka huta, me kake tunanin Allah ya maka idan ka so Annabi Muhammadu? Daga cikin mutane bakwai da manzo Allah ya kawo wanda za a yi marama ran alkiyama, sai manzo Allah ce wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Mutum biyu sun so juna saboda Allah, sun haɗu saboda Allah, sun rabu saboda Allah. Manzo Allah ya ce muna duk mutum biyu suka so juna saboda Allah, ko da ɗayan na gabashin duniya ɗayan na yammacin duniya, Allah ran alkiyama sai ya aje kujeru guda biyu, ya kira wancan ya zauna, ya kira wancan ya ce hadha allazi kunta tuhibbuhu fiyya, wannan shine wanda kake son saboda da ni, injin Allah madaukakin sarki. Jama'a idan soyayya ta amfani, soyayya ka da dan uwanka ta amfane ka, me kake tunanin Allah ya maka idan ka so ne Muhammadu? Bahira Allah ya kara masa yadda, muna masa addu'a. Ran da aka wuce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin za a je kasuwanci a Sham, bai taɓa yi ba cikin bukarsa, amma yana tsinkan mazala sai ya fito ya ce kai wake da wannan yaron? Sai an masa ya ce ɗana ne. Ce a'a. Ya ce na gani a cikin attaura wannan yaron mahaifinsa bai da rai, ya yi wafati tun yana ciki wata biyu. Ya ce tabbas haka ne an masa ne. Ce to ina baka shawara ka koma da shi gida kada Yahudawa su cuta masa. Jama'a sai ga athar ya zo, wannan bawan Allah Bahira da ya bar duniya Allah ya yi masa rahama don dai ya ce a koma da Annabi Muhammadu gida kada cuta masa. Bai sallah bai komai ba. Warka ɗan Nofal randa aka aiko manzo Allah matsayin annabi ya ji tsoro dan bai saba haɗuwa da mala'ika ba. Sai na Khadija ta kai shi wurin Warka ɗan Nofal ta ce masa ga miji na nan ya gaya maka abin da ya gani. Ya ce masa bawa, ya ce kaji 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 abin da gani. Ya ce masha Allah alhamdulillah, ina miki bushara mijinki shine annabin ƙarshen zamani. Wannan abin da ya gani mala'ika Jibril ne. Kuma kaito ina da a ce ina raye ran da ‘yan uwansa za su fitar da shi daga garin Makka zuwa Madina. Ya ce in ina raye tabbas zan taimake sa. Sai magana ce a mukhriji ana yanzu ni duk sun ga da yan uwa suke za su fitar da ni daga garin Makka. Ya ce kware ko yaro, ai ba mutumin da zai zo misalin da misalin abin da ka zo da shi wallahi sai ya mashi adawa. Ya ce amma in ina raye zan taimaka maka. Wannan ban Allah ran da aka hijira baya raye, sai ga manzo Allah ya ce Warka dan Naufal Allah ya yi masa rahama don ɗaya ya yi nuhin ya taimaki Annabi Muhammadu ran da zai hijira, amma bai mayin ba. Jama'a, da ƙarshe soyayya tana buƙatar sadaukarwa, ba a faɗa kawai a baki ba. Me kai wa manzon Allah? Me kake yi wa manzon Allah? An tabi Rabi'atul Adawiyya, Allah ya kara mata yadda, wata gangaranta cikin mata a cikin waliyan Allah. Aka tambaye ta, tana nafila raka'a 1000 duk dare, duk dare sai ta yi nafila raka'a 1000. Aka ce Rabi'a, wai wannan nafilan da kike yi me kike nema? Ta ce wallahi ni bana buƙatar lada ma, bana so, ban buƙatar lada. Aljanna fa ce, aljanna banza, bai wa Allah ce, wuta fa wutar banza. Ta ce ni kawai abin da yasa nake wannan nafila, ina so kawai ran alkiyama idan aka tashi alkiyama aka tara al'ummar Annabi Muhammadu, ana bijirowa da ayyukan al'ummar Annabi Muhammadu, sai a ce jama'a ku saurara, ga mace, ga mace daga cikin al'ummar Annabi Muhammadu tana nafila raka'a 1000 duk dare. Idan aka faɗa haka Annabi Muhammadu ya ji daɗi, an biya ni sallallahu alaihi wasallam, an biya ta. Shi ne kai burinta. Amma kai da ni da kai, me muka yi manzo Allah? Me muka yi? Da ƙarshe akwai fadalatu, wani bawan Allah ne wanda yake zai nuna mana cewa in ka ɗanɗani soyayya to dole sai ka yi aiki, dole sai ka ba da gudunmuwa. Mu kalli sayyidina Abubakar, irin yadda dukiya ta ƙare, Allah ya kara masa yadda, ana ma ba da rayuwa, rayuwa ma ke basuwa. Za a je yaƙi ya kawo dukiya gaba ɗaya basuwa. Wanda Allah ce ya Rasulullahi, wanda Allah ce Abubakar ce na me ka ba iyalanka? Ce na bar musu Allah da Annabi Muhammadu. Ya tafi, aka tafi yaƙi, aka tafi ranar hijira kuma ya baro garin, ya baro gidansa ba kowa kowa da iyalinsa. Babansa Abu Kuhafa ya zo gida ya ce shin yaron ga ya bar muku abinci halinka da matan da? Suka ce ƙwarai kuwa, kuma wallahi ba abin da ya bari, ba irin yanzu ba ne ɗan tauna asiri, afwan. Suka ce komai ya bar muna, makaho ne baya gani. Ya ce ku bani buhu in gani. Suka ɗauka ƙasa suka zuba a cikin buhun, suka ce baba ce da riga ka ji. Ya ce eh lalle haka ne, akan a rufe miji asiri, a rufe mai gida asiri. Komai bai bar musu ba, ya tafi ya bi manzala sallam. Ana tafiya garin hijira, manzala sai ga Abakar na gabansa, sai tubai kuma baya, yana damansa ya koma hagu. Ya ce Abakar, wannan wace yin tafiya ce? Ya ce ya Rasulullah, ji nake in ina gabanka sai ji kamar za a kama hari a bayanka, sai in tuma in dawo bayan, don in ma kashe ne a kashe ni, in an kashe ni an kashe banza, kai ku ana taɓinka an taɓi duniya da lahira sallallahu alaihi wasallam. Aka je za a shiga kogo, ya cire rigarsa ya yage, ya toshe dukkan ramu don kada cuci manzo Allah. Manzo Allah ya shiga ya kwanta saman cinyarsa ya yi bacci. Ashe akwai wata macija cikin wannan ramin, ta roƙi Allah, Allah kada ka kashe ni sai ka nuna mini annabin ƙarshen zamani. Allah ya ce ya yi mata. Sai ga annabin kuma har cikin ramin Allah ya kawo mata. Ta ji ƙanshin manzo Allah, tana son ta fito, masoyi ya hana, ya sa kafas ya toshe sai na baka. Sai bi ta lalama abin ya buwaya, ta dinga saransa har manzo Allah ya ji zafin zuba a cikin sai na bakar ya falka. Abubakar mai ke faruwa? Ce lafiya Rasulullah, kai kwancin ka ce a'a, jaye kafa ka. Yana jaye kafa sai ga macija ta fito dal, ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka ya Muhammad rasulullah. Na shi da ba abin mota da gaskiya sai Allah, kai kuma annabi Muhammad na shi da kai manzon Allah ne. Yace na yadda, me yasa kika cije abokina? Yace ya Rasulullahi, wallahi ka ji alƙawarin da Allah ya mini, gashi kuma na zo kaza kaza. To na yafi miki, amma ke kuma daga yau ba za ki sake cizon kowa ba tun da kin cije abokina. Dan mun kalle sana baka, dukiya ta kare, rayuwa tana son ta kare a bayan manzon Allah. Umar Allah ya kara masa yadda, hijira kowa da ɓoye hijira, amma shi ya ce ni a'a wallahi ba zan hijira da dare ba sai sahiyan wai. Akan tsabar sadaukarwa ya hito farfajiyar Ka'aba, ya iske manyan manyan kahirai, ya ce musu ya ku taron Qurayshawa, ina wanda yake son ɗansa ya zama marayi, ina wanda yake son matarsa ta zama goruwa, ina wanda yake son mahaifiyarsa ta rasa shi? Ɗan uwana sun yi hijira sun bar garin Makka da dare, ni yanzu nan zan bambare ka. Idan mutum ya cika shi shawara ke ne, mu haɗu da shi wajen Makka, ba wanda ya bi shi. Mubalatu da ƙarshe Allah ya ƙara masa yadda, an je yaƙi aka kashe masa ɗan uwa. Ya ce kai, ya ce wallahi duk ran da aka sake wani yaƙi, aka sake wani yaƙi, kuma ni ga Annabi Muhammadu cikin wannan yaƙin, ya ce wallahi sai na rama kashin da aka yi wa ɗan uwana ga Annabi Muhammadu.
Allahu la ilaha illallah, la ilaha